أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na ranar 29 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1442, wadda ta yi daidai da ranar 17 ga watan 10, shekara ta 2020 ta miladiya. Za mu tashi darasi na takwas a cikin karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka. A tafsirin a cikin Suratu Tauba, za mu tashi aya ta 34 insha Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya mana fatahi, ya haska zukatanmu da hasken Alƙur'ani. Na bismillah. 34, ya ayyuhal ladina amanu, kan izifi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, inna kathiran min al-ahbari war ruhban, lallai da yawa daga malaman wato Yahudawa, war ruhban, da kuma masu bauta na Nasara, la ya'kuluna amwalan nasi bil batil, haƙiƙa suna cin dukiyoyin mutane ba da haƙƙi ba, wato suna karɓar dukiyoyin mutane ba da haƙƙi ba. Waya sudduna an sabilillah, kuma suna kawar da mutane daga tafarkin Allah. Walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda, waɗannan kuma da suke taskance zinare da azurfa, wala yunfiqunaha fi sabilillah, ba sa ciyar da wannan dukiyar da suka taskantar da ita a tafarkin Allah, fabashirhum bi'azabin alim, to kai musu albishir da azaba mai raɗaɗi. Yawma yuhma alaiha, ita wannan azabar da kake musu albishir da su da ita za ta tabbata ne a ranar da ake ƙona wannan dukiyar da wannan zinariyar da azurfar da suka taskace, a ƙona su, wato a ƙona, a sanya wuta a kansu, fi nari jahannam, a cikin wutar jahannama, fatukwa biha, sai a yi musu wato lalas, wato a sanya, wato a ƙona da wannan narkarkiyar zinaren da narkarkiyar azurfar, jibahuhum, wato a gefen, wato goshinsu, jam'in jabaha, wa junubuhum, da sassan jikinsu, gefen jikinsu, wa zuhuruhum, da bayansu. Hadha ma kanastum li anfusikum, ana ce musu wannan shine abin da kuka taskance ga kawukanku. Fadhuqu ma kuntum taknizun, to dan haka ku ɗanɗana abin da ku kusance, Kuna taskancewa, wato ku ɗanɗana sakamakon abin da kuka kasance kuna taskancewa. Wannan ayoyi, wannan ayar tambihi ne ga musulmi akan irin aibobi da ke tare da Ahlul kitabi, irin aibinsu, tunda Allah ya ce a yaƙe su. Daga cikin dalilin yaƙinsu shine ba sa imani da Allah da ranar lahira, ba sa haramta abin da Allah ya haramta, kuma ba sa tsayar da addini, addinin gaskiya. Kuma daga cikin aibobinsu ya gabata cewar sun mayar da kansu ɗagutai, ma'ana suna halatta abin da Allah ya haramta, su haramta abin da Allah ya halatta, kuma su ce ma mabiya su bi su. Shine Allah ya ce sun, wato mabiya sun mayar da su iyayen giji ba Allah ba, wato sun mayar da su wanda aka ɗauke shi abun bauta ba Allah ba, shi ake ce ma ɗagutu, wato wanda ya isa matuƙa wajen ƙetare iyaka, ya ƙetare iyaka har ya yi yana da'awar allanta, ko kuma yana ba ma kansa sifa ko aiki irin wanda Allah ne kaɗai yake da haƙƙin yinsa, shine halattawa da haramtawa. To wani ya daga cikin aibinsu. To shine wannan ayar kuma ta sake bayyana wato a irin aibin da ke tare da su, domin ya zamanto musulmi kada su rudu da yawan mabiyansu waɗannan malamai da masu bauta, da irin daraja da ake ba su ta addini, da irin daraja da mabiyansu suke ba su, da matsayi da suke ba su. To kada musulmi su rudu da wannan, domin su zamanto wajen mu'amala da su su san matsayinsu. Sai Allah ya ce da yawa daga cikinsu lallai suna cin dukiyoyin mutane ba da haƙƙi ba. Ku lura, an ƙarfafa wannan magana da taukidi guda biyu: inna, wadda take nuna ƙarfafawa, sannan da lamu taukid, la ya'kuluna. Ana ƙarfafa abu ne idan wanda ake gaya ma yana inkari, amma a nan wajen tunda ba inkari suke yi ba, wato dan an ƙarfafa wannan don kada a ɗauka cewa Alkur'ani mubalaga yake, wato kawai yana faɗan magana ce ta mubalaga. A'a, abin haka yake hakikatan, saboda shi Alkur'ani gaskiya ne tsagwaransa, ba kamar irin maganganun mawaƙa ba ne. Kun san masu waƙa su ne don abin da suke so su faɗa ya samu karɓuwa wajen mutane, sai su wuce iyaka wajen yabo ko su wuce iyaka wajen zargi. Shi ne ake ce ma mubalaga. To nan Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo shi da uslubi na taukidi, na ƙarfafawa, domin ya ɗauke cewa kada ku ɗauka mubalaga ake, abin haka yake hakikata, cewa suna cin dukiyoyin mutane bil batil, da ƙarya. Al batil shine abin da yake ba da haƙƙi ba, wato babu cancanta, dukiya ce suka ci ba da haƙƙi ba. Saboda ita dukiya, Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare dukiyar kowa, da bai halatta ka karɓi dukiyar wani ɗan uwanka ba sai da haƙƙi, sai da yardar ransa. To suna karɓar dukiyar nan ba da yardar su ba, ba ta hanyar ciniki ba, ba ta hanyar ƙodago ba, ba ta hanyar wata sadaka wadda aka ba su a bisa ɗau'an, wato bisa soyayya ba. A'a, suna yi ne ba da haƙƙi ba, saboda suna cin rashawa a wajen hukunci, suna cin rashawa a wajen hukunci. Idan mutum ya yi saɓo, in suka zo sai ya ba da wani abu, in ya ba da wannan abun sai a ce masa shikenan, Allah ya yafe masa. Kamar yadda kun san a cikin tarihin addinin Kirista musamman dai, akwai lokacin da coci suka rinka sayar da sukukul gufran, sukukul gufran, takardar gafara. In ka biya kuɗi a coci, in aka baka takarda an yafe maka, kai abin da suka yi so ka
A nan kenan ko a can?
Eh?
A nan ko a can?
Eh?
Nace a nan ko a
Wai in aka yafe ma mutum daga nan haccan, daga nan haccan, haka suke ba su sukukul gufran. Wannan ya shahara a cikin tarihin Masihiyya, a cikin tarihin Nasara. To wannan bacin dukiya ne da ƙarya ba?
Kana da ikon ka gafarta wa mutum, amma ka zo ka ce ya baka kuɗi, za ka bashi abin da zai nuna kan cewa an gafarta masa. In ka ba da wannan kuɗin, da wani haƙƙi ka ci kuɗin? Da wani haƙƙi ka ci kuɗin? Tunda dai baka ba da kuɗi sai akan abin, sai a mubadala. Ka bayar da kuɗi akan abin da yake za a baka. Shi yasa kun ga, shi yasa malaminmu Sheikh Mahmud Wul Zidan da yake cewa wanda ake ɗauka jinga don ya karatun Alƙur'ani, a ce a kowane izifi ga kuɗin kowane izifi, ya ce wannan aklu amwalin nasi bil batil ne, cin dukiya ce da ba da haƙƙi ba. Ya ce domin kana da tabbas akan cewa za ka samu ladan na izifi ɗayan da ka karanta? Shi wanda za ka yi ma, shi wanda ya ce ya ɗauke ka kai, me yake nufi? Ba ladan yake nema ba? A isar da ladan ya zuwa ga mahaifinsa ko mahaifiyarsa da ta rasu, ko ba haka ba? To kana da tabbas cewa ya samu ladan? In ma har ya samu ladan, yana da ikon ya tasarrufi a cikin ladan? Yana da iko ya tasarrufi? Ba shi da iko. Saboda haka ya ce wannan akadi ne wanda yake akwai jahala. Ka sai abin da baka da iko, alƙudratu ala taslim babu shi, baka da iko akan bayar da shi, ba ma ka da tabbas ko akwai shi ko babu. To kamar, to kaga, duk da yake wannan, kamar yadda muka gani akwai bincike a kai, amma na Yahudu da Nasara shi a bayyane yake. Abinda suke bama, kamar wannan sukukul gufran da suka yi, daga cikin misalan kuma da suka yi, rashawa da suke a cikin hukunci, rashawa da suke yi a cikin hukunci, saboda su ne alƙalai, saboda su ne alƙalai. Shi yasa Allah ta'ala ya ce samma'una lil kadhibi akaluna lis suhut, masu yawan wato jijiyar ƙarya, masu yawan neman su ji ƙarya, suna kasa kunne su ji abin da yake na ƙarya, abin da suke so kenan. Akaluna lis suhut, masu yawan cin rashawa, ita ce dukiya ba da haƙƙi ba. Me cin rashawarsu shine sai su zo su bayar da kuɗi ga alƙalansu, ga malamansu, su yi hukunci akan ba, wato su yi hukunci saɓanin abin da ke cikin littafin Allah, saɓanin abin da ke cikin littafin Allah. Kamar idan wanda ya yi zina sun samu cewar mazinaci za a jefe shi, saboda haka in ya yi zina sai ya zo ya ce to ga wannan, sai ku samo mun mafita. Sai su ce to ai shi kenan, abin da ya kamata a sa maka gawayi a fuska, a ɗaura da kai da matar da kuka yi zina, a ɗaura ku akan jaki, a sanya muku gawayi a yawo da ku a cikin gari. Shikenan in kuka yi haka ba sai an jefe ku ba. Su kuma sun karɓi kuɗi sun soke. To ina tsoron Allah ga wanda yake da'awar ilimi da wanda yake da'awar bautar Allah, ya zamanto duniya ta tsokane masa ido akan haƙƙin Allah. To wanda suke da wannan sifar, me suka cancanta in ba a tozarta su ba, a kaskantar da su? Kada a ga wani izza, kada a ga wani wato kima a gare su ta fuskar addini. Saboda haka duk irin abin da suka bayyana na sifar shugabanci na addini, ko sun sanya irin manya-manyan kayayyaki, wannan kayan nasu, sun cika ido da wannan kayan, wato a nuna kan cewa waɗannan fanko ne, domin ƙarshen al'amarin duk suna yi ne don abin duniya, don abin duniya ba don Allah ba. To wannan Allah Maɗaukakin sarki ya tona musu asiri, kuma babu sifa da ta tona musu asiri irin wannan sifa, sifar da ta nuna kan cewa tunda addini, don me ake addini ne? Ba don lahira ba, don haɗuwa da Allah. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Duk wanda yake ƙaunar haɗuwarsa da Allah, ya aiki nagari kuma kada ya shirka da ubangijinsa, wato ya addini. Saboda haka maksudin addini haɗuwa da Allah. To yayin da ya zamanto cewar kai addini shine abin da zai samu maka samu a nan duniya, kaga ina zancen imani da haɗuwa da Allah? To saboda haka wannan sifar ita ce ainihin sifar da wato ta tsiraitar da su. Shi yasa Alƙur'ani malamai na Allah sifar su ta saba da wannan. Allah ta'ala ya sifanta su da cewa innama yakhsha Allah min ibadihi ulama, masu jin tsoron Allah Kadai a cikin bayinsa su ne malamai. Wato ilimi shi wanda zai sa ka ji tsoron Allah. To tsoron Allah ku shine zai sanya ka ka girmama matsayinsa, ka girmama iyakokinsa, ka girmama al'amarinsa, ba abin duniya ya tsone maka ido akan wannan ba. To sannan Alƙur'ani da yake Alƙur'ani littafin gaskiya ne, sai bai yi jam'i ba, sai ce inna kathira, da yawa, wato ba duk ba ne, ma'ana akwai na kirki, akwai na kirki. Wannan yana daga cikin adalcin Allah, domin ba dune suka zamanto haka ba. Akwai daga cikin al'ahbaru war ruhban, malaman Yahudawa da masu bauta na Nasara, waɗanda suke ba a haka suke ba. Allah ya ce laisu sawa'a, ba duk daidai suke ba. Min ahlil kitabi ummatun qa'ima yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yusari'una fil khairat wa ulaika minas salihin. Allah ya ce ba duk ɗaya suke ba. Daga cikin Ahlul kitabi akwai al'umma tsayayya mai tsayuwa akan daidai, suna karanta littafin Allah dare da rana, kuma suna sujada cikin dare, suna umarni da kyakkyawa, suna hani da mummuna, kuma suna gaggawa wajen aikata ayyukan alkhairai. Waɗannan su ne salihai. To su ake ishara da Allah ya ce inna kathiran, amma da yawan su haka suke. Saboda haka idan kai hukunci in wannan, amma saboda dukka ta Alkur'ani bai yi musu kuɗin goro ga baki ɗaya ba, bai yi musu kuɗin goro ga baki ɗaya ba, saboda Alkur'ani littafin gaskiya ne. Kuma haka ya kamata mu koyi irin wannan adalcin, mu koyi irin wannan adalcin. Duk wanda zai jam'u a cikin maganganu to ko yana tare da kuskure. Duk wanda zai jam'u, kama alal misali a ce ai kabila kaza ba su da addini, ina za ka samu addini wajen 'yan kabila kaza? Wannan zalunci ne. Ko muna da yawan yin wannan, musamman Malam Bahaushe. Malam Bahaushe yana da yin wannan, ya raina duk wani wanda yake ba shi ba, sai ka ga yayi irin wannan jam'u din. To a cikin wannan jam'un akwai zalunci. A an banda Balarabe yana togace Balarabe, eh, Balarabe kawai yake saurarawa, amma duk wani wanda ba shi ba to ba in dai aka ce mutum ba shi da Hausa, ya ce mafi Hausa mafi fa'ida, in dai ba Hausa ba ka da fa'ida. To wannan yana daga cikin wato a kaucewar hanya wanda Alkur'ani ya nuna mana ba haka ake ba. Adalci wajibi ne yayin da za ka yi hukunci. Sifa ta biyu ta wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata a nan shine wa yasudduna an sabilillah, suna hana mutane daga tafarkin Allah, ma'ana suna toshe tafarkin Allah daga mutane su gan shi. Shine sun san gaskiya ne, kuma sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshen zamani wanda suka zo Madina domin su yi imani da shi idan ya bayyana. Kuma da suna yi ma Laraba, suna neman Allah ya, suna in suka yi yaƙi, in suka yi saɓani da Larabawa, sai su ce muna nan muna jiran annabin ƙarshen zamani, muna addu'a idan ya zo Allah zai ba mu fatahi da ba mu nasara a kanku. Da wanda suka falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, da abin da suka sani ya zo musu sai suka kafirta da shi. To wannan kafircin shine as-sadd an sabilillah, kamar yanda suka yi lokacin da Quraysh suka tura tawaga, a lokacin da tawagar Yahudawan Madina suka zo Makka ƙarƙashin jagorancin Ka'ab ibn al-Ashraf. Sai da suka zo sai suka je aka zaɓi wakilai, suka je suka same su, suka ce yanzu tsakanin mu da Muhammad wane ne ya sallallahu alaihi wasallam, wane ne ya fi daidai akan, wane ne ya fi kasancewa akan shirya? Mu fa muna kan addinin iyaye da kakanni, ba mu kauce ba, abinda muka sami iyaye da kakanni a kansa muke, ba mu zo da wani sabon abu ba. Muna hidima ga alhazai, muna shayar da su, muna saukar su, muna kula da ɗakin Allah. Duk wannan abin fa mu muke yi, kuma mu ne 'yan harami, mu ne 'yan Makka. Ko wanda ya zo ya ce ya wulaƙanta guma, ya zazzagi gumakanmu, ya ce iyayenmu da kakanninmu akan ɓata suke, ya zo da wani abu wanda iyaye da kakanni ba su sani ba, wanne ne ya fi? Sai suka ce a ai ku ne, ku ne.
Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yashtaru, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, ba wannan ayar ba. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha'u wa la yuzlamuna fatila unzur kayfa yaftaruna ala allahi alkadhiba wa kafa bihi ithman mubina. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bil jibti wat taghut wa yaquluna lil ladhina kafaru ha'ula'i ahda min alladhina amanu sabila. Ba ga waɗanda aka ba su rabo na littafi ba, sun karanta littafin Allah, amma suna ba da gaskiya da gunki da ɗagutu, kuma suna ce makafirai waɗannan kafiran ahda min alladhina amanu sabila, sun fi shiriya ya zuwa ga tafarki daga waɗanda suka yi imani. To kuma fa suna tutiya da ilimi cewa sun san littafi, suna ganin hukuncinsu shine wato karɓaɓɓe. To yanzu wannan idan suka yi, mai mabiya za su ce wanda su ba su sani ba, su taklidi suke yi, abinda masu ilimi suka faɗa za su ce su shi za su bi. To sun ha'inci ilimi, maimakon su faɗa abinda suka sani shine daidai, sai suka canza shi, suka mayar da shi, suka wato suka canza abinda yake sun sani. Wato wannan shine abinda shine sifa ta biyu, mummunar sifa daga cikin sifar waɗanda yake da yawa daga cikin al'ahbar war ruhban, wanda ya sanya su a wato suka cancanci muminai kada su rinka ganin matsayinsu da wani girmansu, kada su ba su izza, bal su kalle su da kallo wato na tozarta da wulaƙanci. Domin mutumin da ya san gaskiya ya take, ta yaya za a yi ka rinka ba shi wata martaba? Mutumin da ya zamanto ya fifita duniya a lahira, ta yaya za a yi ka ba shi wata martaba a cikin sha'anin addini? To kuma a cikin wannan akwai gargaɗi ga malaman musulmi da jagororin addinin musulunci da jagorori na al'ummar musulmi, da kada su masu zamanto kamar ahlul kitab, ya zamanto suna cin dukiyoyin mutane ba da haƙƙi ba, suna karɓar rashawa, suna ciyar da addini, suna ciyar da addini, su yi abu su nuna addini domin a ba su abin duniya, su nuna cewa su masu tsoron Allah ne domin a rinka ba su abin duniya, ana cewa su yi addu'a Allah zai karɓi addu'a, bayan kuma ga baki ɗaya hankalinsu yayin da aka ce su yi addu'ar suna kallon aljihu ne, me za a kawo. To wannan kaga duk gargaɗi, wannan hanyar ahlul kitabi ne. To a cikin wannan akwai gargaɗi. Haka zalika da kuma kada su zamanto tamkar ahlul kitabi wajen ɗauke mutane daga bin addinin Allah, wajen hana mutane bin tafarkin Allah, shine su ki bayyana musu gaskiya. Saboda idan ya zamanto cewa bayyana gaskiyar ta ci karo da san ransu ko da san ran masu basu, san ran shugabanni, gwamnatoci da suke basu, sai su ɓoye wannan gaskiyar su ki faɗa, ko kuma ma su canza ta, su canza addini. To idan suka yi haka sai su zamanto wato a tamkar waɗanda suke ahlul kitab, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya la'anci ahlul kitabi a harshen Annabi Dawud da harshen Annabi Isa. Wannan dalili shine ba sa hana, wato ba sa hana, ba sa umarnin juna da kyakkyawa, ba sa hana juna aikata munkari. Kuma idan suka ga azzalimi yana zalunci, in suka gaya masa cewa wannan ba daidai ba ne, bai daina ba, wannan ba zai hana su ci gaba da mu'amala da shi, suna cin abinci tare da shi, su ɗauke shi kamar wannan abin da ya ai ba komai, wato addinin ba komai ba ne, in ma baka ba addinin ba komai. To yayin da suka yi haka, sai Allah Maɗaukakin sarki ya buga zuciyar sashensu da sashi, wato ya sanya ƙiyayya da gaba a tsakaninsu, sannan ya la'ance su a harshen Annabi Dawud da harshen Annabi Isa. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku ma musulmi, ko dai ku rinka umartar juna da kyakkyawa, ku rinka hana juna daga aikata mummuna, kuma ku kwama hannun azzalimi, ku tsayar da shi akan gaskiya, ku tabbatar da shi akan gaskiya, ko kuma Allah kuma ya buga zukatanku da sashen zukatanku da sashen waɗansu, sannan ya tsine muku kamar yadda ya tsine musu. To shine hawan daga cikin, ina jin Imamun Nawawi ne yake cewa to su tsinuwar Tsinuwar da za ta zo ma musulmi idan suka ci amanar ilimi irin yadda ahlul kitab suka ci amanar ilimi, shine su yi tsinuwarsu a harshen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai zo, wal iyadu billah. Saboda haka ma'abuta ilimi da masu jagorancin addini a cikin addinin Musulunci suna da mummunan haɗari. Dama ce ta samun matsayi babba, dama ce ta samun matsayi babba, domin babu matsayi irin matsayin jagoranci ga masu tsoron Allah, al-imamatu fi din, imamatul muttaqin, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya koya mana mu ce waja'alna lil muttaqina imama, ka sanya mu jagorori ga masu tsoron Allah. To idan suka tozarta wannan amanar kamar yadda ahlul kitab suka tozarta, to maimakon abin da zai ba su daraja sai ya zamanto ya ba su halaka mummuna. Allah ka kiyashe mu. To sannan bayan Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci wannan sifa na ahlul kitab, sai kuma Allah jalla wa'ala ya yi adafi akan wato ya yi adafi akan jinsi na biyu na mutane waɗanda mutane suke sa su a makami mai tsawo, a makami mai girma. Kun ga jinsi na farko sun samu makami a cikin al'umma saboda shugabancin addini, ko ba haka ba? Malamai ne masu ilimin addini da masu bauta wanda kullum suna cikin bauta, ana ganin su na Allah ne, amma ga abin da suke yi Allah ya tona musu asiri. Jinsi na biyu su kuma suna da matsayi babba a cikin al'umma saboda sun tara dukiya, masu hannu da shuni ne. Domin ɗaya daga cikin hanyar da ake samun girma a cikin zukatan mutane kenan. In baka sami girma da sunan da sifar addini ba, to za ka iya samun girma da tara duniya. To shine nan Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana illar waɗanda suke tara abun duniya, suke tara abun duniya, suke hana haƙƙin Allah a ciki. To sai Allah ya ce wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda. Nan an faɗi adh-dhahaba wal fidda, zinare da azurfa, saboda matsayinsu akan cewar su ne kuɗaɗe, da su ne ake sanin ƙimar dukiya, da su ne ake saye da sayarwa. To su ne jinsin, domin dukkan kuɗi, dukkan wani abin da ka mallaka za a iya mai da shi zuwa ga zinare da azurfa. Amma an ambaci zinare da azurfa ba wai shine kaɗai kuɗin ba, domin a yi ishara ya zuwa ga jinsin dukkan wata dukiya, wato waɗanda suke taskace dukiya ba sa ɓatar da ita a tafarkin Allah. Ma'anar ɓatarwa a tafarkin Allah shine a ɓatar da ita a inda Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni a ɓatar da dukiya. Inda Allah ya yi umarni a ɓatar da dukiya shine ka ba da haƙoƙi na wajibi da haƙoƙi na mustahabbi. Haƙoƙin wajibi shine ka fitar da zakka, haƙƙin Allah. Ka fitar da zakka, haƙƙin Allah. Sannan da kuma annafaqatul wajiba, ciyarwa wadda take wajiba. Me ciyarwa wadda take wajiba? Ka ciyar da kanka, ka tufatar da kanka. Akwai wanda Allah ya bashi dukiya amma ba zai iya ciyar da kansa ba, har ulcer ta shige shi saboda yunwa malam. Akwai aiko? To wanda ya haka shi ya shiga cikin wala yunfiquna fi sabilillah, domin yana daga cikin ciyar da dukiya fi sabilillah akwai annafaqatul wajiba. Kuma farkon nafaqal wajiba a kanka, ibda bi nafsik thumma biman ta'ul. Ka fara da kanka, sannan wanda kake iyalanka, wanda kake ɗaukar nauyinsu. To sannan bayan nan waɗanda ciyar da su yake wajibi a kanka su ne da matarka da 'ya'yanka. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matarka za ta ce ka ciyar da ni, wajen wa za ka ƙyale ni? Wato wa za ka ƙyale ni? Ta rabu da kowa, ta zo ta tsaya a kanka, kuma ka ciyar da ita, ga wa za ka ƙyale ta? So kake ta je ta zama, so kake ta zama kilaki, ta yawo ta ciyar da ta yawo ta nemo abin da za ta ci? Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a taqulu mar'a at'imni aw talliqni, ka ciyar da ni ko ka sake ni. Ɗa kuma na biyu, ɗa idan namiji ne har ya zamanto zai iya ciyar da kansa. Yawanci malamai suna cewa har ya zamanto baligi, saboda yawanci yaro kafin ya balaga a tarihi, a tsarin musulunci, yaro kafin ya balaga ake koya masa sana'a. Kafin yaro ya balaga ake koya masa sana'a, kamar yadda Allah ya ce wabtalul yatama hatta idza balagun nikah.
In anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. To kaga ana yi musu jarabawa a gwada yaro, ma'ana a bashi dukiya a gani zai iya kyautata tasarrufinta. To amma yanzu fa yaro wanda yake ya kai wannan fa shine dan JS, dan shekara 15 ko 14, dan JS2 ko JS3 kenan. Yanzu yaro dan JS2 ko JS3, saboda mun tozarta tarbiya, me ya sani? Me ya sani wajen killata dukiya da kula da dukiyarsa? Wataƙila in ka danka masa kuɗi shikenan sai ya je ya siyo abin nan, sai ya je ya haɗa fati, sai ya tafi abin nan wajen sayar da kek, ya je ya kwaso kek ya raba ma abokai ga baki ɗaya. To ita kuma mace ciyar da ita har sai ta tare a ɗakin mijinta. Wajibi ne akan mahaifi ya ciyar da ‘yarsa mace har sai ta tare a ɗakin mijinta. Idan aka sake ta, in aka sake ta ba ta da ɗa wanda shi ne yake da haƙƙin ya kula da ita, to wannan haƙƙin zai koma kan mahaifinta, sai ta koma ƙarƙashin kulawar mahaifinta. Idan babu mahaifi, to sai a duba duk wani wanda yake zai ci gadanta. Idan da za a ƙaddara ta mutu zai ci gadanta, to shine yake da haƙƙin da zai ɗauki nauyinsu. In sun fi ɗaya sai su haɗu ga baki ɗaya su ɗauki nauyinta. Mace babu inda aka ce ta je ta nema ma kanta abin da za ta yi a addinin musulunci. Babu inda aka ce mace ita za ta yi ma kanta, dole ta zamanto tana ƙarƙashin kulawar wani. To wannan ciyarwar yana daga cikin annafaqatul wajiba. Sai kuma iyaye idan fakirai ne. Idan mutum yana da iyaye fakirai, mahaifi da mahaifiya, wajibi ne ya ciyar da su. Shi yasa ba a ba su zakka, saboda in suka zamanto fakirai, kai kuma mawadaci ne har kana ba da zakka, to ai sun wadata da wadatarka. Sai ka ciyar da su tukuna. Idan duk da bayan da ciyar da su sun zamanto ba su da buƙata, ba fakirai ba ne, ka samu rarar dukiya, to shi za ka fitar da zakka. Don haka su ba za ka ba su ba, kamar yadda ba za ka ba ma matarka zakka ba ko ‘'ya'yanka da suke ƙarƙashin kulawarka. Amma ‘'ya'ya wanda suka girma, yara waɗanda suka girma, za ka iya ba su zakkarka in sun zamanto da sifar talauci. Haka zalika ‘'yarka wadda take gidan mijinta, idan fakirai ne, mijin ba zai iya kula da ita ba, domin in ta zamanto tana gidan mijinta, kaga ciyar da ita ya koma hannun wa? Ya koma hannun mijinta. To mijin ba shi da hali, ba za a ce kai ne kuma yanzu za ka dawo ka ɗauki wannan nauyin ba. Shi zai je ya ƙoƙari ya nemo. To idan ya kasa, saboda haka ta sifantu da sifar talauci, za ka iya bata daga cikin zakkarka. Wannan duk kamar yadda za mu zo mu gani a cikin inna masadaqatu lil fuqara. To wannan shine ma'anar wala yunfiquna fi sabilillah, wato ba sa ciyar da dukiyar a tafarkin Allah. Sun tara dukiya, ba sa yin batar da ita da Allah ya ce batarwa ta wajibi da batarwa ta mustahabbi, shine sada zumunci da taimaka ma marayu da taimaka ma mabukata da taimaka ma wanda guzurinsu ya yanke da taimaka ma zawarawa da kuma bayarwa domin taimakon addinin Allah, yin waƙafi da sauransu. Duk wannan yana daga cikin batar da dukiya a tafarkin Allah. To wanda suke tara ta ba sa yin wannan, Allah ya ce kai musu bishara da azaba mai raɗaɗi. Shine Allah ya ce wannan azaba mai raɗaɗi a ranar alkiyama. Ya sifanta ranar alkiyama da wannan sifar a ranar da ake ƙona wannan dukiyar. To ita dukiyar ai sun bata, ai anan suke tafiya su barta ko ba a cikin kabari ake sa su da ita ba, balantana a ce in an tashi ranar alkiyama ita za a ɗauka a ƙona. Wani ya daga cikin ahwal na ranar alkiyama wanda Allah ne ya san yadda yake hakikata. Wato abubuwan da mutum ya yi a nan duniya, a ranar alkiyama Allah yana ba su jiki a bisa ƙudurarsa. Kamar yadda idan ka shiga cikin kabari, domin kabari shine matakin farko na rayuwar alkiyama, ba rayuwar wannan duniyar ba, rayuwar alkiyama. Kamar yadda da a cikin kafin ka zo duniya kake cikin mahaifiyarka, yadda kake cikin mahaifiyarka ai kana raye, kana motsi, har za ka ga uwa tana sa kofi a ga yadda ɗa yake dukan ciki, A ce ka gani, sai ya zo abin ƙayatarwa ga miji da uwa. Kana da rai, a baka san a wace duniya kake ba, baka san a wace duniya kake ba, baka san a wace rayuwa kake ba. To haka in ka shiga kabari, rayuwa ce wadda baka san aya take ba, illa abinda Allah da manzansa suka kissanta mana na wannan rayuwar. Daga cikin abin da suka kissanta mana shine kan cewa aikin da kake yi, Allah zai suranta shi a sifar mutum wanda zai zo ya kasance tare da kai. Idan aiki ne nagari, ya ɗebe maka haso, ya ɗebe maka kewa, ya zamanto abokin hirarka, ya zamanto abokin hirarka. Idan kuma mummunan aiki kake yi, haka zai zo, haka shi ma Allah zai suranta aikin naka a sifar mutum. Saboda haka dukiyar da ka ajiye ta a nan, rana alkiyama haka Allah zai fitar da ita. Idan kuɗi ne, zinare da azurfa, sai a ƙona su, a narka su, a ƙona su har su narke, ya zamanto wannan narkarkar ƙarfen na zinaren da azurfa shi za a rinƙa ma mutum lalas. Ai kun san yadda ake lalas ko? A sa ƙarfe a cikin wuta. In an sa ƙarfe a cikin wuta, sannan sai a zo, idan mutum yana da gyambo ya ƙi warkewa, sai a sa wannan wutan, sai ya kashe fatar. Zafin bala'in ya isa. Shine alkai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Ya ce ya hana yin wannan alkai ɗin, wato lalas. Sakiya, sakiya ita ce sakiya. Imran bin al-Husayn, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi basir, sai ya je ya yi wannan alkai ɗin, aka yi masa lalas a wajen basir ɗin, aka ƙona shi. To da Allah ya bashi wata karama, yana jin sallamar mala'iku, yana jin sallamar mala'iku, mala'iku suna yi masa sallama, yana ji da kunnensa. Da yayi wannan lalas ɗin sai ta tafi. Gab da rasuwarsa, kamar yadda ya zo a cikin tarjamarsa a Siyar A'lamin Nubala, yake gaya ma waɗansu daga cikin, ina jin Mutarrif ibn Abdullahi ibn Shikhir yake gaya ma, ya ce, ka sani kuwa Mutarrif, abinda da yake nake ji ɗin nan ya tafi, yanzu ya dawo mu, yanzu ya dawo mu. To saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan abin da ya yi, shine sai Allah ya ɗauke wannan karamar, amma kuma daga baya Allah ya dawo masa da ita. To wannan shine sakiya. To dukiyar yadda Allah zai suranta ta, ta zamanto zinare da azurfa, da duk abin da ta zamanto zinare da azurfa ta duniyar wanda mutum ya bai ba da haƙƙin Allah a kai ba, to haka za a yi masa. Nan an faɗi na zinare da azurfa. A hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi na raƙuma da shanu da awaki. Na'am? Ko dukiyar halal ce, in ka hana haƙƙin Allah, ai ka hana haƙƙin Allah ne. Wala yunfiqunaha fi sabilillah, ba sa ciyar da, ba sa batar da dukiyar a tafarkin Allah. Wanda ya tara dukiyar halal amma baya ba da zakka, haka za a yi masa azaba da wannan dukiyar. A wani hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan dukiyar za a mayar masa da shi ya zamanto kumurcin maciji, wanda irin saboda dafi, saboda dafi har wato saman yayi kora, a saman kansa yayi kora saboda tsananin dafi. Zai zo ya bi shi har ya kama muƙamuƙinsa ya riƙe, yana cewa ni ne dukiyar taka, ni ne taskar dukiyar taka. Yana ƙoƙarin ya yarfe shi, ina zai yarfe shi? Idan kuma wato kenan kaga zai iya zamantowa wannan shine wannan, bayan wannan wanda Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, kuma zai iya zamantowa kuma wata nau'in azabar da za a yi masa na wannan kumurcin maciji. Waɗanda kuma suke tara raƙuma ba sa ba da zakar, haka za a bijirar musu da haka za a bijirar da su ga mutum a fili, a fili, wato a ƙa'an safsafa, fako wanda yake ba za ka iya ba inda za ka gudu ka ɓuya. Sannan a sanya su su rinka sukuwa suna tattaka shi. Ko yaushe na ƙarshe suka zo sai a dawo masa da na farko. Ko yaushe na ƙarshe suka zo, sai a dawo masa da na farko. Shine azabar da za a yi masa ila masha Allah. Haka idan shanu ne, haka idan awaki ne. Saboda haka wannan ayar ta faɗi kawai nau'i ɗaya na jinsin dukiya. Kuma wannan jinsin na wato taskace dukiya, taskance ta, ma'anarsa rashin ba da haƙƙin Allah, ka hana haƙƙin Allah. Amma idan duk dukiya, kamar yadda Abdullahi bin Umar ya ce, duk dukiyar da ka bayar da haƙƙin Allah a ciki, to bai zamanto kanzu ba, bai zamanto taska ba, baka taskace ta ba inda ka ba da haƙƙin Allah. Ba wai yana nufin kan cewar a haramun ne ka aje dukiya ba, kai saving, ka sa wato ka ajiye dukiyarka domin ka rinka tanadi, ka rinka killata, ka rinka alkinta dukiyarka, abinda baka da bukatarsa ka ajiye shi. Wannan ba yana nufin haramun ba ne. Idan dai ka ba da zakka, babu laifi ka ajiye dukiyarka, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ajiye abincin shekara na iyalinsa, abincin shekara na iyalinsa sallallahu alaihi wasallam. Kun san in dai tawakkali ne babu kamar sa, amma dan ya shar'anta mana, in ya samu zai ajiye abinci. To kaga wannan bai nuna cewa dan ka ajiye abinci ko dan ka ajiye dukiya ka saba ma Allah ba, in dai ka ba da haƙƙin Allah. To Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda gudun wannan ya fi kowa ƙoƙari wajen fitar da haƙƙin Allah. Wata ran an yi sallah ta la'asar, ana yin sallama sai ya tashi ya shiga gida da gaggawa har hankalin sahabbai ya tashi. Da ya fito sai suka ce, ya ce musu, kun yi mamakin gaggawar fitata ne? Suka ce, ba haka ne ya Rasulallah. Sai ce, na tuna wani dunkulan zinare na sadaka da aka kawo, sai na ji tsoron ajali ya zo ban riga na fitar da na raba shi ga macancancantar ba, ya zamanto yana gidansa. Saboda haka in akwai haƙƙi a kanka ka fitar da shi, to wannan ba alkanzu ba ne. To amma daga cikin sahabbai akwai wanda ya saba. Shi fahimtarsa a wannan ayar shine kan cewar aje dukiya ga baki ɗaya haramun ne. Shine Abu Dharr al-Ghifari. Abu Dharr al-Ghifari ya ce duk wanda ya aje dukiya to yana cikin wannan ayar. Haka kuma yake yawo a cikin masallaci yana faɗa. Har Muawiya lokacin da ya je Sham, hankalin Muawiya ya tashi domin ya ga mutane suna zuwa suna zama a gabansa, kuma an so ma ɗaukan fatawarsa. To da yake Muawiya haziki ne, sai ya ce bari na gwada Abu Dharr da gaske yake yi. Sai sa aka kai masa dinari 200. Aka kai masa dinari 200. Kashe gari sai ya tura wanda ya je ya same shi, ya ce je kaka ce Amirul Muminin saƙon da ya bayar ba kai ya ce a bama ba, na yi kuskure, don haka kawo min kuɗin, dawo min da su. Ba kuɗi sun kwana a wajensa ba? Sai Abu Dhar ya ce ayya, ka yi haƙuri, ba ni kwana 3 zan tattara in baka ka mayar masa, domin abin da ka bani ga baki ɗaya na ɓatar, na rabe su, na raba mabukata, ba ko kwabo. Sai Muawiya ya san cewa Abu Dhar da gaske yake yi, da gaske yake yi, ba kamar al'ahbaruwar ruhban ba ne, shi da gaske yake yi. To sai ya tura ma Sayyidina Uthman cewa gafa Abu Dhar yana jin tsoron fitina, mutane sun so sauraron sa, ana ta rigima da mutane, duk wanda ya aje kuɗi Abu Dhar yana ce masa ai masa albishir, fa bashirhum bi azabin alim yawma yuhma alaiha. To sai Sayyidina Uthman ya ce ya zo, da ya zo sai Sayyidina Uthman ya ce masa law i'tazalta, da dai zaka keɓance ka zamanto kai kai kaɗai. Shine sai ya tafi Rabza. Ar-Rabza tana nan a hanyar Qasim, a kusa wajen kilo 100 ce daga Madina. Ya je ya zauna a nan, a nan ya rayu har ajalinsa ya zo. Lokacin da ajalinsa ya zo sai ya ce ma matarsa, idan na rasu ku min likafani da wannan kayan nawa, don ba shi da waɗansu kaya sai waɗannan, ku min likafani da waɗannan kayan nawa, sannan duk wanda kuka gani a hanya Ku ce wannan Abu Dhar ne, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a zo a yi masa sallah a binne shi. Sai ga wanda suka gani ko Ibn Mas'ud ne. Saboda haka Abdullahi ibn Mas'ud shi ya masa sallah ya binne shi. Kuma wannan ya gaskata abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa lokacin da ake yaƙin Tabuk. Yana tafiya a raƙuminsa, raƙuminsa ya kasa tafiya, sai kawai ya ɗauki sirdin ya sa a kafaɗarsa. Dama Abu Dhar dogo ne, ƙaƙƙarfa ne. Ya kama ya ta rinka tafiya a ƙasa kawai, ya ƙyale raƙumin. Sai aka hango mutum aka irin cikin kawalwainiya ɗin nan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kun Abadhar, ka zama Abu Dhar." Da ya kusato, sahabbai ko suka duba, sai suka ce, "Ai ko Abu Dhar ne." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Rahimallahu Abadhar, ya'ishu wahidan wa yamutu wahidan wa yub'athu yawmal qiyamati wahida." Yace Allah ya ji kan Abu Dhar, zai rayu shi kadai, ya mutu shi kadai, kuma a tashe shi ranar alkiyama shi kadai. Ya daga shine na biyar din shiga addinin Musulunci. Amma bai zauna a Makka ba, sai ya tafi garinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, idan ka ji na je na al'amari na ya bayyana, ka zo ka same ni. To Abu Dhar shi ra'ayinsa kenan, duk wani wanda ya ajiye dukiya komai kankantarta, to ya shiga cikin wannan ayar. To amma kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka duba basirarsa sallallahu alaihi wasallam da saninsa ga halayen mutane da ɗabi'unsu da iliminsa na psychology, wanda waɗansu wataran har yanzu bana manta da wannan, wataran a tambaya wani yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ai abin da ya danganci psychology ba lallai ya zamanto akwai wannan ilimin. Psychology fa ilimi ne da yake da ɗabi'ar mutum. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam me ya ce ma Abu Dhar, don kusan cewa ya san psychology? Yace, "Ya Aba Dhar, inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, ina so maka abin da nake so ma kaina. Wa ana araka da'ifa, amma ina ganin kai mai rauni ne." Kaga fa ga ƙarfinsa fa, ga kuma cewar gaskiyarsa, baya jin tsoro, la yakhafu fillahi lawmata la'im. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inni araka da'ifa, ina ganin kana da rauni." Yace, "La tawallayanna mala yatim wala ta'ammaranna ala ithnain." Kada ka ce, kada ka karɓi kula da dukiyar maraya, kuma kada ka karɓi shugabanci akan mutum biyu. A naɗa ka shugaba akan mutum biyu, kada ka yi. Imamu Zahabi yana bayanin wannan hikima ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce saboda Abu Dhar shi yana ganin cewar bai halatta aje dukiya ba, idan aka ba shi amanar dukiyar maraya sai ya mai da maraya talaka, domin dukiyar gabaki ɗaya zai bata, gabaki ɗaya zai bayar da ita sadaka. Kun ga hikimar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita kwa dukiyar maraya, abin da ake so a killata masa dukiyarsa. Har ma Sayyidina Umar yake cewa ku rinka kasuwanci da dukiyar maraya, kada sadaka, kada zakka ta cinye ta. Saboda in ya girma, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Sa'ad ibn Abi Waqqas, ka bar magadanka mawadata shi yafi bisa ka bar su talakawa su je suna roƙon mutane. Maƙsudin maraya da Allah ya bar masa da ya samu gado, a killata masa dukiyarsa. To shi Abu Dhar mazhabarsa ba a aje kuɗi. Saboda haka wannan yana daga cikin rauninsa wajen tadbiri, wajen kula da dukiya. Kuma wajen shugabanci, shugabanci yana buƙatar siyasa. To shi Abu Dhar zai gaya maka gaskiya ne ɓalo-ɓalanta, ko ka karɓa ko ka ajiye. Shi ko shi shugabanci yana buƙatar siyasa, yana buƙatar abin da zai haɗa mutane, kada su tarwatse, kada ka kawo musu abu mai tsanani, ka rinka lura da rauninsu. To wannan shine aini kun ga psychology ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa wannan nasiha. To ala ayi halin, jumhurin malamai sun tafi akan abin da sauran abin da fassara da muka ambata ta ayar ta farko, cewa wannan ayar tana gargaɗi ne akan waɗanda suke ba sa ba da haƙƙin dukiya, ba sa ba da haƙƙoƙin dukiya. Amma duk wanda zai ba da haƙƙin dukiya, to nan dukiyar bata zamanto kanzu ba. Alkanz shine taska. Sawa'un ka yawanci abin da ake nufi da taska shine kuɗi da ka je ka sa shi, ka je ka ko ka haƙa Ko kai wani akwati ka kulle shi, ko kuma yanzu kamar ka je ka ajiye shi a cikin savings account a banki, aka killace maka shi, kana ta ganin zero zero na karuwa. Wannan shine alkanz. To amma sawa'un ka kulle shi ko baka kulle shi ba, idan dai ka riƙe shi, ka riƙe dukiyar, baka bayar da ita a inda Allah ya ce a ajiye ta ba, to wannan dukiya ta zamanto taska, kuma wannan zai zamanto sanadiyar azaba ga mutum. Amma dukkan dukiyar da kake ba da zakarta, dukkan dukiyar da kake ba da haƙƙin Allah a kai, abin da Allah ya wajabta maka kake yi, to wannan dukiya sai ma dai ya zamanto kan cewa ta haɓaka. Tunda a kullum akwai mala'iku biyu da suke yin addu'a. Ɗaya yana cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafa, Allah mai ɓatarwa ka bashi mayewa. Ɗayan kuma yana cewa Allahumma a'ti mumsikan talafa, Allah mai riƙewa mai hanawa ka bashi halakar dukiya. Saboda haka shine a wannan wanda daga cikin malamanmu ne na wannan zamanin yake cewa yana ƙoƙarin a kullum ya samu addu'ar mala'iku, wannan mala'ikan komai ƙanƙantar abu ne ya bayar, don in ya bayar to ya samu addu'ar wannan mala'ikan. Saboda haka in kana son tabbas a kullum ka samu addu'ar mala'ika, to ka ɓatar a inda Allah ya ce a ɓatar. Ba sai ka ba da sadaka ba. Idan ka ba da kuɗin cefane da niyya, ka shiga ciki. Amma da niyya, da niyya shine ya zama ibada. In babu niyya, al'ada ne. Aka ce ka ba da kuɗin cefane, ka ce gashi nan mayata, nan baka samu lada ba, dan ya zama to al'ada. Amma yayin da ka halarto niyya, ka ce ka yi wannan a matsayin dukiya wajibi, wajiba a ciyarwa, batarwa ta wajibi da Allah, ta wajiba da Allah ya dora maka, to ka samu addu'ar wannan mala'ika. Na'am? A'a, ai ita sadaka a matsayin tatawu'i take, ba a tozarta wajibi. A je ana hararan tatawu'i, ka je kana ta ƙoƙarin sadaka amma ka bar iyalinka, ka hana su sabulun wanka, amma ka je kana ta sadaka. To a nan wajen ka abin nan, wato babu hikima, baka sanya abu a bigiransa ba. Hikima shine kowane abu ka sa shi a mawdu'insa, a bigiransa. To Allah maɗaukakin sarki ya haskaka zukatanmu da hasken Alkur'ani. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.